Ƙungiyar AES, wacce ta haɗa gamayyar sojojin Nijar da kuma Mali da Burkina Faso, sun yi gagarumar nasarar kashe 'yan ta'adda babu adadi a karon battar da suka tafka. Kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu na yau da kullum, ku biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika gamayyar sojojin da suka game na nashiyar Afirka ta Yamma sun yi nasarar kashe waɗansu gagaruman 'yan ta'adda waɗanda suke a iyakar ƙasar Burkina Faso da Mali da kuma Nijar. Wanda kashe wannan 'yan ta'adda ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yanayin yadda gwamnatin ƙasar Burkina Faso sojojinta suka yi nasarar shafe 'yan ta'adda kimanin mutum 150, haɗe da raunata sojoji babu adadi, haɗe da ƙona motoci irin na yaƙi a sansanin sojojin wanda yake a iyakar Mali, Burkina Faso da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar. Hakikanin gaskiya, a daidai wannan lokaci dai an daɗe ana ruwa, za mu ce ƙasa na tsotsewa, duba da yanayin yadda ƙasar Nijar ɗin ta kasance ita ma ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke fama da hare-haren 'yan ta'adda, da kuma ita ma ƙasar Burkina Faso, za mu iya cewa dama-dama ma ƙasar Mali, wacce ita ce har yanzu ba mu ji an ce ga wani hari na 'yan ta'adda ya je mata ba, kuma ana fatan Allah ya ci gaba da karewa. A daidai harin da aka kai dai, an kama 'yan ta'addan da miyagun makamai haɗe da waɗansu wayoyi waɗanda ake cewa masu isar da saƙo irin na gaggawa, wanda yake wayoyin suna haɗa kowane ɗan ta'adda da ɗan uwansa ɗan ta'adda, za mu iya kiran su da oba-oba, wanda irin sojoji suke amfani da su. Ashe su ma 'yan ta'addan suna amfani da wayoyin wajen sadar da saƙo irin na junansu, wanda aka kama su da su haɗe da miyagun makamai wanda ka iya illata adadin sojoji, wanda sai dai kuma ba su samu damar kashe sojoji ba, sojojin sun samu sun yi raga-raga da su. Da dai cewa a wannan 'yan kwanakin ne muka ji ƙungiyar ECOWAS ita ma tana so ta jone da isu kansu ƙungiyar ta AES, gamayyar ƙasashen guda uku, Mali, Niger, Burkina Faso, wanda kuma a daidai da tayin da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS ta masu, suka ce ba su aminta ba, suna zargin wata makarkashiya a dangane da ita kanta ƙungiyar ta ECOWAS, don haka su za su ci gaba da cin kashin kansu. Nan ne ana cikin wannan turka-turka ne kuma sai muka ji nasarar da suka yi akan 'yan ta'adda, wanda ya ba da ƙwarin gwiwa cewa za su iya lura da kansu, kuma Allah ya taimake su akan ƙudurin nasu na yau da kullum. Masu mu na yau da kullum, duka duka rahoton kenan, irin gagarumin nasarar da suka samu isu kansu ƙungiyar ta AES, wacce take gamayyar ƙasashe uku, a dangane da yanayin kashe 'yan ta'addan da suka yi. Sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin tashar ta mai inganci AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.